Inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfir laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa liyutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Shi kadai ike da wannan tutar a riƙe wajen Ubangiji, ba ka jin wani nasa. Shi mahudun kewayayye ne bi hibzillahi, da kiyayewar Ubangiji, fi kulle hay'atin, a kowane hali. Bayan an aiko ma'aiki da manzanci, kowa yaƙi, kowa yaƙi, har ya haɗa walima a gida. Sai na Ali ne masu rabo, ya tara Ƙuraishawa. Kun taɓa jarraba ta da ƙarya? Suka ce a'a. Kun taɓa zatona da ƙarya? Ce a'a. Ce inni rasulullahi ilaikum. Abu Lahab ima bakar magana, ko kuma ya tara su a ƙarƙashin Jabal Abi Qubaisi, ya ce idan da zan ce mu ga tawagar mayaka ce daga bayan dutsen nan suka taho, kwa ƙaryata ni? Suka ce a'a. Me yasa baka taɓa ƙarya ba? Ku ji wani irin yabo da Allah yi wa Rasulullah, bai taɓa ƙarya ba. Tun muna yara muke zillakata, har yau, har gobe, har akai muka kabari. Yaushe za mu daina ƙarya? Babu ranar. Shi kuma bai taɓa ba, har maƙiyi ya ce maka wannan mai gaskiya ce, har abokin gaba ya ce maka wannan ingantacce ne. Sai ku yadda suka ce i in ka ce mana gashi tawaga ce ta taho daga bayan dutsen nan, sai me yadda ka tsoro baka taɓa yin ƙarya ba. Sai to wallahi ni manzon Allah ne gare ku. Sai Abu Lahab ya miƙe a cikin taron yana mummunan magana ga wanda ba a maimaitawa, Muhammadin Rasulullah. Maiki ya juya yana mai ƙirin bakin ciki. To ka tuna irin tawagar cutar da annabin da ta ringa faruwa. Tun daga ran nan Abu Lahab ya ci ɗan marar gaba da da manzon Allah. Allah kuma ya ci ɗan marar hallaka Abu Lahab. Mahudin bihibzillahi, kewayayye ne da kiyayewar Allah fi kulli hay'atin, a kowane hali. A kansa ne Allah ya fara kutuntuma ashar. Ya saukar da tabbat yada akan Abu Lahab, akan amman annabi. Kar ka ɗauka kana da wata alaƙa da ta kai alaƙar Abu Lahab da manzan Allah, amma ya taɓa Rasulullahi Allah bai saurara masa ba. Ni da kai suwaye mu? Duk taka maka ka kai wannan ne? Kaga akan annabi Allah ya gashi yagun da har abada ba ɗinki, ƙarshe ma yana ɗoyi ya mutu da ƙarzuwa a jiki. Mahudun bihibzillah. Ka tuna matarsa, kaga shi yawo yake duk inda annabi ya wa zai ce ƙarya ne, kar ku bi shi, ba annabi ba ne, a gidanmu ya tashi, mun san asalinsa, ni wan babansa ne, ƙarya ne, ba annabi ba ne. Wani gurin ya ce ƙarya ne, kar ku bi shi, mahaukaci ne. Wani gurin ya ce damfara yake yi. Masu wa'azi ku saurara, kai me aka gaya ma akan manzon Allah? Shi ga abin da ake gaya masa. Wannan ta tike har ya zama ina bin sa da wuƙa, ina neman yana ina ya hallaka shi, yana ina ya hallaka shi da wuƙa. Ƙwarai haka ya faru. Sai na Abubakar Siddiq da khairu khalqillahi ajma'ina Muhammadin Rasulullah sun taho a cikin wani sukukul Makka, irin lungun nan na Makka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi sai na Abubakarin yake cewa fa sai yanzu ga Abu Lahab nan ya taho neman mu, ta ina ce gashi nan bullowa a gaban mu, ya za ya ce ai ba zai gan mu ba. Mahudun bi hibzillahi fi kulli hay'atin, fa fi hali iladin, a halin haihuwa iki haka iki a kewaye da kiyayewar Allah, wa fi hali nasha'atin, halin rayuwarsa ma haka iki a kewayen da kiyayewar Ubangiji. Kawai sai ga Abu Lahab da bagazab bagazab da wuka tsirara a hannunsa. Maiki sai ya kauce, itura sai da Abubakar ya kauce, suka bashi hanya ta tsakiya ya shige. Yace kaga ko bai gan mu ba. Maki ya dariya ce ai na ga ba zai gan mu ba. Haka matarsa wanda ake kiranta Afara'u ko wacce ake mata malakabi da Ummu Qabiha. Ai an ce mata Ummu Jamila ne saboda zambo. Amma zahiri ‘yar gajeruwa ce mai ƙaton ciki, mai kumburarren ido ɗaya, mai ƙaton leɓe. An ba shi aurenta ne sakamakon bin bashin da yake bin ubanta. A nan ne yake halatta ka ci mutuncin mutum saboda taɓa mai mutunci da i Muhammadin Rasulullah. Amma a kowane hali shari'a ta hana ka aibata kowa. Ba a aibata kowa. Sam ba a aibata kowa. Kai ka shagala ma da laifin kanka mana, balle laifin waninka. Ko? Amma wannan sai a faɗi muninta da mummunan aikinta dan aƙita. Ta taɓa wanda ba a taɓawa Muhammadin Rasulullah. Shine har Qur'ani ya haɗa ta a cikin ashariya biyar mai kafiya. Wa mar'atuhu hammalatul hadabi fi jidiha hablum min masadi. Ita ce ta ɗauko ƙaya, ta jawo ƙayat har zuwa gindin Ka'aba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna tsaye da khairun nasi, sai na Abubakar Siddiq. Take tambayar ta suka to sai maza Allah ce ka ganta can ni take nema. To ya za ta? A ai ba za ta ganni ba. Ina za ka ce ina nan. Annabin Allah, zamanin zamani, karnin Ubangiji, duk inda aka leƙa ta kai, sharar rashi, shaɗumbin salati, mai cikar ƙadari, ka girmi zunubi, hanyar rabbani da ba taɓa karkata ba, ɗan gatan Allah da ba ka da na biyu, cikar cikar imani daga Allah sai kai, gada tsira annabi mai musulunci, kundin Allah karimi mai ƙur'ani, arzikin bayi annabi mai hadisi, mai kyakkyawan lafazi, mai ceto tun a duniya, indararar rahama, kowa ya raɓu da kai sai ya ji da rahama. Karimi a faɗe ka Allah i faɗa, a bi ka Allah i gata, a so ka Allah i ceto, a yi da kai kuma ibada aljanna. Duniya ta kaɗan abdu, ko a manzanni ban cikininka ba, na gaban goshin Ubangiji, har a faɗin ulil azama kai ne a gaba. Karimi da Allah ake haɗa ka, kafi gaban a haɗa ka da kowa, don ko hailala da kai ta zo, shahada ma da kai ta zo, bin Allah ma da kai ya zo, yardar Allah da kai ta zo, kiyama kai kaɗai ne sarki, duk cikan bai cika ma ba a jin tawagarsa. Arzikin Ubangiji, a yi da kai mai tambari da tambura, tawagar Allahu mai mala'iku 70,000 a baya, an gwandiji a kan buraka suke ganin ka, kowa ya kasa, kai kaɗai ne a tsaye ya Muhammadin Rasulullah. Sai gwagata ta zo, a fara'u ta zo, Ummu Qabiha ta zo, sai ta ga sai na Abubakarin har ta kusa taka kafar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya janye kafarsa. Sai take tambayar sai na Abubakarin, ina abokinka? Yace mata biki gan shi ba? Tace da na gashi zan tambaye ka. To ki neme shi. Ce in ka gan shi ka gaya masa ikiyayi haduwar mu. Al'adar manzon Allah yana kallanta yana murmushi, yana buɗe wannan daradaran idaniyarsa da kyawun fararen haƙoransa majeranta, mai kyawu da wushirya a tsakiya, mai doguwar haɓa, mai jan kumatu da lotsawar dimfil ɗinsa, gashi baƙiƙirin gashinsa, iska na ɗaga shi yana dubanta. Ya ce mata uffan ba, mahudun bihibzillah fi kulli hay'atin, a kowane hali Allah kiyaye manzon Allah yake.